أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Al'ummar su na faɗin duniya, ga wata garnakakkiya attajira mai zahin mallaka zazzafa da izinin Allah. Ina muku fatan alkhairi da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Alhamdulillah, wannan sirri na mallaka da izinin Allah ba yawa sai zafi. Ka samu namijin goro. Eh, insha Allah ka samu namijin goro, sai ka samu kuma goro normal goro wanda ake ci. Shi namijin goron guda biyu, sannan kuma sai ka samu farin goro shi ma guda biyu, sai ka ɓara shi. A ciki kowane ɓari sai ka rubuta sunan wanda kake so ka mallaka. Eh, sunanta ko sunan shi sai ka saka. Idan ka saka, insha Allahu da izinin Allah, shi kuma wannan namijin goron shi kuma sai ka rubuta sunanka a ciki. Kai namiji, ita mace. Ita sai ka saka a ciki, kai kuma ko da a saman goron in ka ɓare wannan ɓawon na saman namijin goron sai ka rubuta sunanka a kai, sai ka haɗa. Eh, sai ka haɗa shi da wannan farin goro insha Allahu, sai ka naɗe da zare. Eh, sai ka naɗe da zare. Akwai na ɓangaren mace da mace. Idan misali haka kina da wata friend naki amma ta guje ki, kina samun kuma wani taimako daga gare ta ko na wani ko something makamantan haka. Wannan iya na mata ne wanda aka bamu muka yi insha Allahu akan janyo hankalin mace zuwa ga mace akan wani hidima na rayuwa da take mata ko siya mata wasu abubuwa ko yanayin hidindimu na rayuwa tana taimaka mata amma ta daina ta gudu. Da izinin Allah muka jawo hankalinta da izinin kuma alhamdulillah aikin mu yayi aiki. To amma wannan na ɓangaren mace ne da namiji. Eh, a jikin namijin goron ka rubuta sunanka, cikin kuma namiji, cikin kuma wannan farin goron ka rubuta sunanta a ciki. Kowane ɓari ɗaya ka rubuta sunanta, sai ka haɗe, sai ka nannaɗe. Duk namijin goro ɗaya sai ka haɗa da wannan normal goron guda ɗaya, sai ka haɗa, sai ka nannaɗe da farin zare. Bayan ka nannaɗe, insha Allah sai ka samu turaren bukhur al-qisdar al-abanita. Kowane sai ka zuba masa wannan turaren a kai, ka jiƙe shi jagab da wannan turare insha Allah. Bayan ka jiƙe shi jagab sai ka samu insha Allah ka ɗaure a farar leda. Eh, ka ɗaure a farar leda guda ɗaya. In ka ɗaure a farar leda sai ka samu kwalba, irin kwalban nan da ake kira da Habiba. Akwai wani mai da ake kira Habiba, ƴar ƙaramar kwalba, sai ka sosa a ciki. Sai ka yi alwala, ka yi nafila raka'a biyu, Fatiha da jaja, Fatiha da ƙul huwallahu, sai ka fara wuridin Allahu Allahu Rabbi la ushriku bihi shay'a makisina fihi abada iyyaka na'budu wa iyyaki wanci. Iya ƙarshen iyyaka na'budu wa iyyaki sai ka ce wanci, ka faɗi sunanta. Sai kai 1111, sai a ɗauki wannan abin a je a yi rami iya wuyan hannu, sai a binne, a samu abin yanka ko wani waina ko ƙosai ko something makamantan haka sai a yanka. Da izinin Allah rana ba za ta faɗi ba sai ta ma kira sama da 15 idan tana da waya. In kuma a kusa take, to da izinin Allah sai ta so ta ganka, za ta fitattake ta fita hayyaci insha Allah, ba ji ba gani insha Allah har sai ta tozali da kai. Da izinin Allah daga wannan lokaci ka magance wannan matsala taka ta soyayya ko matsala taka ta janyo hankali ko ta kiranye ko ta ɓangaren abin da ya shafi aure da sauransu da izinin Allah. Ina muku fata alkhairi. Domin ƙarin bayani yi magana ta WhatsApp. In kai magana da wannan ba amsa ba, yi magana da ɗayar ta yi, ana cikin hidindimu ne sauransu. Kai subscribe, kai share. Bisalam.